A ɗaya na farko shi ɗin ne zaɓen fidda gwani na APC. Wannan ba zaɓe ba ne a kai. Ɗaya farko shi ɗin ne in za a fara kirge, a fara irge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 har ƙarshe. Ba wai an ana kidaya a ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a ce 30, a ce 50, a ce 100, ana tsallakawa. Wannan ba irge ba ne.
Ba ganin wannan yarfe ne na naku yan adawa kuke ma ita jam'iyyar APC cewa hakan ta yi, wasu kuma suna ganin AI ne.
Ai ba mu ba ne muka yi posting a social media.
Eh, to wannan ayyukan yana iya zuwa yarfan yan siyasa ai.
A ba, wannan zahiri ne wannan akai.
Ok, kai kana da shaida kenan.
A akwai shaida, a shaida kuma gashi na social media an ta tutura ana irge 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30, 40, 100.
Me ya bambanta na jam'iyyar APC da jam'iyyar ku ta adawa?
A akwai bambanci mai na zaka hada. Ai she mun yi namu zaka gan cewa namu akwai tsari.
Wace jam'iyya kenan?
NDC shine tsarkakken party a Najeriya yanzu. Kwarai da gaske.
A tsarkakake ya haka ta zama tsarki tsarkakewa?
A tsarkakken kenan yana gaya maka.
Eh, wani
Sai an yi za mu gaya maka, kuma za ka gani da ido ka a zahiri cewa lalle lalle mun nuna gwani.
To ai na ga a jam'iyyar taku muna ganin NDC din akwai wasu wanda suke ganin cewa a zaɓukan da kuka soma ma wasu na korafi, wasu na kuka ba a yi adalci ba.
Wani korafi kuma? Wani aka an fidda gwani ne? Ta yaya cewa ba adalci? Wani irin adalci ne ba yi ba?
Yanzu a matakin ku ko ya tsarin ku yake?
Tsarin mu lafiya lau ai kome abin da tsarin da electoral law ya faɗa shi ne da za mu bi a shi ne za a yi. Dan tsinke dan tsinke ko kuwa a yi consensus, fahimtar juna. Shi ne kawai.
To, yanzu ku jam'iyyar ku kuna ganin cewa ba ku da wasu 'yan takara sai Peter Obi da mataimakinsa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan.
Insha Allah, insha Allah.
Wani hujja kake da shi da kake ganin cewa za su kai bantansu?
A to ga zahiri kuwa jama'an Najeriya ai sun yi amana da shi. Sun yi amana da party.
Sun yi amana.
Ai kamar yadda aka yi musu aka yi 2023, haka kuma za ka gani guguwan nan na Baba Buhari 2015 haka zai faru.
A jam'iyyar taku.
Insha Allah.
Eh to, ko insha Allah ina ga ko duka jam'iyyun haka suke cewa ai. Ko yana addu'a Allah.
Namu kuma daban, ni kuma bana wancan jam'iyya, ina wannan jam'iyya. Jam'iyya nasara.
To.
NDC nasara.
Ka san ana ma zargin 'ya'yan jam'iyyar ko shugaba a masu 'yan takarar kuɗin nan Peter Obi da Musa Kwankwaso da cewa 'yan kwangila ne kawai, za a yi amfani da su ne domin a ɓata.
A wannan Kasafi ne, kasafi ne, kasafi ne wannan kawai.
A to ya kace kuma kana ya ai ka ce duk kana yarda da maganganun da suke fitowa a social media. Ya ba za ka yarda da wannan ba?
Wannan kasafi ne, wannan kasafi ne kawai wannan.
A
Babu zahiri, ba zahiri a ciki.
To.
Kwarai.
To kana da ƙarfin gwiwar cewa za su taɓuka wani abu.
Insha Allah.
To jam'iyyar ADC kuma ita kuma ya kake kallanta?
Jam'iyyar me?
ADC, African Congress.
ADC a wacce ai tana da kansa a ciki. ADC ai party mai kansa ne wannan. An ka tsaya a cikin ADC din ma ai ka bata ma kanka lokaci.
Me dalilin ka na faɗin haka?
Baka san yadda ake dambaruwa a ciki ba.
Me ne dalilin ka na faɗin haka?
A yanzu yan takarar shugaban kasa, wannan ya ce shi yana so, wannan ya ce shi yana so. To kaga kansa kenan, kuma ga su kotu, suna kotu har yanzu.
Ba shine demokrasiya din ba? Ba shine demokrasi din ba? Ba shine demokradiya din ba? Ka ce ka fito da fito mu gwada mu buga mu kara, wanda ya kada wani shikenan. Ba shine demokrasi din ba ne?
A wannan ba democracy ba, tun daga ba fahimtar tsakanin su. Akwai rigima. To ka gani ai wannan ba democracy ba.
Ah, to yanzu kana nufin manyan fati ku zanna ku ce ga wanda muka tsaida ba tare da ra'ayin sauran 'yan jam'iyya ba shine democracy?
Ba ji ba?
Manyan jam'iyyu ba tare da ra'ayin mabiya jam'iyyu ba su shiga ɗaki a sha shayi a ce mu Tanko za mu tsaya mana takarar shugaban ƙasa ba tare da an yi consulting ɗina a matsayina na Ibrahim ba, shine democracy?
A akwai abin da yana so ka gane.
To.
Electoral Act ta tanadar da abu guda biyu.
To.
Kuma haka ba?
Muna jin ka.
Ana son ci gaban wannan party, manyan gaba ɗaya ya kamata su zo da su fahimci wannan cewa okay, to consensus ne da kuma ɗan tsinke, yaya za a yi?